Idan har ya zama tana al'ada kuma malamar makaranta ce, to da take malamar makaranta za ta iya ɗaukan Alƙur'ani idan an cire wani falle ɗaya a cikinsa ko falle biyu, ma'ana dai bai cika ƙur'ani full ba, za ta iya ɗauka ko ba za ta iya ɗauka ba? Kai tsaye ba a so ta ɗauka gaskiya, sai dai ta sa wata ta buɗe mata ta dinga karantawa ita. Wannan fatawar da mazhabar Malikiya suka tafi a kai kenan. Amma kuma wasu da suke wasu mazhabobin, za ku ga yanzu ana babba da fatawoyi irin wannan, sai ka ga musamman masu bin mazhabobi irin na Imam Ahmad bin Hanbal, sai a ce ai za ta iya ɗauka tun da bai cika full Alƙur'ani ba, ma'ana dai ya zama juzu'i ne, tun da shi Alƙur'ani ko falle ɗaya aka cire ko falle biyu ya zama bai cika ba. To ballantana ma a ce wani izu bai zo ba, ko ma a ce irin izu 10 ne ko 20, wasu suna cewa za a iya ɗauka. Amma mu dai abin da muke faɗa, kar a ɗauka, kuma ba za a ɗauka ba, saboda ya fi nutsuwa kuma ya fi kimantawa da darajantawa ga littafin Allah. Tunda mace ta san ba ta da tsarki, to ta haƙura, lokacin da ta samu tsarki sai ta ɗauka, tunda dai wannan littafin wani littafi ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun. Za ku ga mu a mazhabar Malikiya, mace wadda ba ta da alula ma ko namiji wanda bai da alula, ba a yadda ya ɗau Alƙur'ani duka ba. Alwala fa kawai, ko da macen tana da tsarki ko da namijin yana da tsarki, ba janaba ne da shi ba, in dai Alƙur'anin ya cika complete, ba a buƙatar ya ɗauka, saboda ganin girman Alƙur'ani da darajar Alƙur'ani. Saboda me? Gwargwadon yadda kake ba wa littafin Allah girma da muhimmanci, gwargwadon yadda Allah zai sauƙaƙe maka karatunsa da yadda Allah zai fahimtar da kai shi. Gwargwadon yadda kake ɗaukar littafin Allah ba shi da muhimmanci, ba da girma, to gwargwadon yadda kai ma za ka ƙara nisa da littafin Allah ɗin da kuma fahimtar maganganun Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Wallahu a'lam.
Tana sallah a zaman.